أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، تلك عشرة كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقوا الله يا أولي الألباب. واتقون يا أولي الألباب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Allah subhanahu wa ta'ala muke godiya da ya sake haɗa mu a wannan mazauni na karatun Alƙur'ani da tafsiri mai albarka don ci gaba da wannan karatu na Alƙur'ani da tafsirinsa. Yau kamar yadda kuka ji ayoyin haka take, za mu yi bayani kan hukunce-hukuncen haji da umra. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cike aikin haji da umra idan kuka faro su lillah, saboda Allah. Fa in uhsirtum, idan aka tsare ku aka hana ku kaiwa zuwa ga yin aikin haji ko umra, famastaysara min alhadi, to ku ba da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kawunanku hatta yablugha alhadi mahilla, har sai hadayar ya kai wurinsa da za a ainihin yanka. Faman kana minkum marid, duk wanda ya kasance mara lafiya daga cikin ku, aw bihi adan min ra'si, ko yana da wata cuta, wani ciwo daga kansa, fa fidyatun, to ibada fidya, min siyamin, na azumi, aw sadaqatin, ko kuma sadaka, aw nusuk, ko yanka. Fa idza amintum, idan kuka aminta babu tsoro, faman tamatta'a bil umrati, duk wanda yayi tamattu'in umra ila al-hajj, zuwa ga haji, famastaysara min al-hadi, ya ba da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Faman lam yajid, duk wanda bai samu ba, fa siyamu thalathati ayyam, to yayi azumin kwana 3 fil hajj, a cikin wato haji, wa sab'atin idza raja'tum, wani azumin guda 7 kuma idan kuka koma a gida. Tilka asharatun kamil, wancan 10 kenan cikakka. Zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram. Wannan hukunci ya kasance ne ko an ajiye shi ne ga wanda ya zama iyalansa ba mazaunan Makka ba ne.
Ku ji tsoron Allah. Wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Ku sani fa cewa Allah mai tsananin iqabi ne kan azaba. Alhajj ashhurun ma'lumat. Haji dai da aka sani watanni ne sanannu. Faman farada fihinna alhajj, duk wanda ya wajabta wa kansa yin aikin haji a ciki, fala rafatha, to babu jima'i, babu kuma ababen da ke sa jima'i, wala fusuqa, babu fasikanci, wala jidal san ne, wala fusuqa, menene, wala fusuqa, bɔne ayɛ ɛnni hɔ, wala jidala fil hajj, akyiniɛ ɛnni hɔ. Wa ma taf'alu min khair, nneɛma dwumadie biara a mobɛyɛ a ɛyɛ alkhairi adwuma, ya'lamuhu Allah, ɛyɛ papa biara, ya'lamuhu Allah, Nyankopɔn anim, nti ɔde ho nhyira bɛma mo. Fatazawwadu, mompɛ aduane a mode bɛkɔ akɔyɛ hajj adwuma no, mompɛ mo sika anaa aduane a mobɛdi akɔyɛ hajj awie. Fa inna khayra zadi taqwa, na mmom adeɛ a wode bɛkɔ atemmuada su da rukunansu da wajibansu da komai da Allah ya wajabta a cikin aikin haji. Wannan ana nufin wanda ya ɗau ihramin zuwa aikin haji, to kai ya tsaya hanya, ko zuwa umra kai ya tsaya hanya, ya ƙoƙari ya cike wannan ibada irin huskan da Allah ya wajabta kuma yake so. Sai ya ce lillah, saboda Allah. Wannan ana maganar ikhlasi ke. Ka tsarkake niyyanka, ka yi wannan ibada saboda Allah, ba saboda wani ya je haji ni ma na je haji, ba saboda wani ya yi ni ma na yi, ba saboda in je in dawo don a ce min alhaji. Har idan ba a ce min alhaji ba ma zan yi hushi. Abin da ke faruwa ke sai ga mutum ya je haji ya zo, ko mace ko namiji, yawanci dai an fi samu a cikin mata. Idan sunanta Hawwa, da ta dawo daga haji kace Hawa, sai ta ce ki bani haji. Wannan haji abin da muke son mu sunan sallah ko a ce ma sallau. Bai wa don, ko don kayi zakka a ce ma zakkau, ko don kayi azumi a kira ka dan azumi ko azumi. To haka ne ma don kayi aikin haji ba dole ne a kira ka alhaji. Ainihin wannan Alhaji, Balarabe idan bai san ka ba, bai san sunanka ba. Ka zo aikin haji, shi yana kiran ka mai aikin haji, Alhaji, mai aikin haji. Amma yanzu ka je ka dawo ka gama, ya kuma za a kira ka mai aikin haji? Ka gama. Saboda haka Alhaji ba title ba. Aha ɔnyɛ aha Onyankopɔn ka sɛ yɛnyɛ haji mma Nyame. Ɛna yɛtwe yɛn adwene aba. Obi kɔ haji ba na sɛ wɔamfrɛ no Alhaji a, na ne bo afu, na ɛpɛ sɛ yɛyɛ ntɔkwa. Gyidie ni biara nka hu sɛ haji no ɛyɛ nyamesom. Na mmom wokɔba a, ɛnyɛ sɛ wokɔba a na yɛama wo title bi. Sɛ ɛbɛkae a, sallah, yɛyi kalmar shahada ɛto hɔ. Sallah ɛno na ɛdi kan ɛwɔ arkanul Islam. Na mmom woyɛ sallah afe bɔɔ, na mmom yɛmfrɛ wo sallah, yɛma wo sallah din. Woyɛ Ramadan, yɛma wo Ramadan din. Woyɛ zaka, yɛma wo zaka din. Adɛn na hajj nko ara na wokɔ a wose, wokɔba a wose yɛmfrɛ wo Alhaji, yɛmfrɛ wo Alhaji anaa Hajiya na akɔyɛ ntɔkwa? Wofrɛ no, wode ne din frɛ no a, wose fa me hajj ma me. Onyankopɔn na ɛbɛma wo hajj, ɔno na ɔwɔ akatua a ɔde bɛma wo. Yɛn yɛntumi mma wo hajj. Yɛde wo hajj ma wo wɔ ha a, ɛnneɛ woayɛ berɛguo, because nhyira biara nni hɔ. Yɛn, yɛne Aljanna na yɛde ama wo. Arab ni, wokɔ ne kurom na sɛ ɔnnim wo din, nti ayɛ sɛ ɔbɛfrɛ wo Muhammad anaasɛ Abdallah. Madinafoɔ, obiara yɛ Muhammad. Wɔnnim wo din nti wɔfrɛ wo sɛ Muhammad, Muhammad, Muhammad. Na hajj mmerɛ ba a, obi a wɔbɛhu no sɛ ɔno wɔbɛyɛ hajj adwuma, ne yɛfrɛ no Alhajj. Obi a wɔbɛyɛ hajj adwuma. Obi a ɔbɛyɛ hajj som. Na mmom sɛ woakɔ aba, woayɛ hajj dwumadie no nyinaa wie, deɛn nti na yɛbɛfrɛ wo Alhaji? Nti Alhaji ɛnyɛ title. Nti Mɛkafoɔ nso, wɔnnim wo din. Wowɔ Mɛka, obiara yɛ Abdallah, Abdallah, Abdallah. Saa na wɔfrɛ wɔn ho. Wɔnnim wo din na sɛ wɔfrɛ wo sɛ Abdallah, sɛ woyɛ Onyankopɔn akoa. Nti obiara yɛfrɛ wɔ Mɛka biara, yɛfrɛ wo Abdallah, yɛfrɛ wɔ Madina, yɛfrɛ wo Muhammad. Na mmom ɛba Mɛka Hajj mmerɛ so a, yɛfrɛ wo Alhaji.
Meyɛ Alhaji, woyɛ Alhaji, obiara frɛ ne yɔnko Alhaji. Na mmom saa no nkyerɛ sɛ woakɔ aba no, ɛno no woanya title foforɔ de aka wo din mu. Na wosan kɔba nso yɛ, ne yɛmfrɛ wo sɛ? Wokɔ prɛnsa nso yɛmfrɛ wo sɛ? Ah? Afe biara wokɔba a yɛmfrɛ wo sɛ? Daabi. Daabi. Ɛno na ɛsɛ obi akɔ aba a yɛfrɛ no, yɛde ne din frɛ no, sɛ yɛmfrɛ no Annabi Dwo. Sɛ wayɛ annabi, nti wakɔ hajj bebree, wayɛ annabi. Hwɛ. Ah. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah," saboda Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ba umarce mu da wani abu shi da mu bauta ma Allah, muna masu tsarkake masa bauta, muna masu tsarkake masa addini. Wani ya biya kuɗin zuwa haji, to ina jin duk gidan nan shi ya bi kowane gida wai yayi sallama. Shi yasa kake ganin mutum ya je Hajj village ko inda ake aje alhazai kafin a tashi, in bai samu tafiya ba shi ya zama fitina, wani bai iya dawowa gida. Wai sa? Malam, alheri ana ɓoyewa ne. In za ka masallaci kai sallah, sai ka je ka ce, "Jama'a, zan shiga yin sallah." A'a, haka ne aikin haji. Za ka je aikin haji, malam, ka biya kuɗin ka ita addu'a Allah ya sa kana cikin mahajjatan bana. Ka tafi. In ka tafi, ka je ka yi ibada ka ƙare ka dawo gida, shi kenan. Mu mutane na muna da matsala. In kana kamar arewacin Najeriya, wasu wani ya je haji ya dawo shekara nawa ne, amma kamar san ya tafi ba. Amma mu wai shi mutum kan ya dawo ma an riga an rubuta wani kyalle, farin kyalle, an rubuta maraba da Alhaji wani wani, barka da zuwa, sannu da zuwa da sauransu. Wai sa? Wannan abin da za a yi maka, in baka yi hankali ba, wannan zai rusa maka ladan aikin. Domin kana jin daɗin an maka wannan tarbon, an maka wannan, kai in baka yi hankali ba, ladan aikin hajji duk gaba ɗaya zai tafi wurin wannan riyar da kai. Saboda haka, alkhairi ana ɓoye, ibada ɓoye shi ake. Ɓoyewa ake yi tsakaninka da Allah, kaka yadda ka saka wani a cikin niyyarka wurin bautan Allah. Saboda haka irin wannan kurakuran ya zan dole a gyara idan ana neman yardan Allah. Bai yiwuwa mutum ya ce yana neman yardan Allah da ibadar da zai yi a lokaci ɗaya kuma yana neman yardan mutane ko mutane su san shi ko su ba shi sunan aikin hajji. Saboda haka mu yi hattara sosai. Alhajju ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, saboda Allah. Fa in uhsirtum, idan aka tsare ku aka hana ku zuwa aikin hajji, ba ba ku dama kun iya kun wuce ba, ko makiya sun tsare ku, ko kuma wani rashin lafiya, ka ɗau ihrami za ka aikin hajji, ka kai miƙati, ka yi talbiya, ka ɗau niyya, ka kama hanya kana tafiya. Cikin hanya, kan hanya sai rashin lafiya ya zo, ba ka iya yin aikin hajji. Uhsirtum kenan. Ko kuma a'a, wani makiyi ya zo ya hana ka wuce, ya ce ba za ka wuce ba yau, ba za ku tafi hajji bana ba. To lokacin nan yaya za a yi? Kuma ga ihrami a jikinka, kai ne kuma ba ka iya warware ihrami haka kawai ka je kiri. A'a, idan ihrami na jikinka, baka iya ka je kai aikin hajji ba. Yanzu an hana ka wucewa, ko rashin lafiya, ko wani makiyi, ko wani abu ya tsare ka, to yaya za a yi? To shine Allah ya ce, famastaysara min alhadi, a ba da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Lokacin za ka tuɓe ihrami, ba ka samu ka tafi ba. Za ka tuɓe don ka iya yin abin da aka ce ba ka yi in ka sa ihrami. To yanzu ya za a yi? Sai ka yi yanka. Idan ka koro hadayanka dama, sai ka yi yanka. Idan baka koro hadayan bai dace wurin akwai inda ake sai da abin hadayar, sai ka saya ka yanka. Shine Allah ta'ala ya ce, famastaysara min alhadi, a ba da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. A yanka a raba ma ainihin talakawa. Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske gashin kanku. Na nufin an ambaci gashin kai saboda shi aka fi yawan askewa, shi ke fili wurin abin da ake askewa. Amma ana gwada duk wani gashin da ke jikinka kaka cire. Wannan an zo ana magana kan mahdhuratul ihram ke. Ana magana kan mahdhuratul ihram, ababen da aka hana ka kayi lokacin da ka ɗau ihrami na zuwa aikin hajji ko umra. Shi ne Allah ya ce, "Kar ku aske gashin kanku Shine idan an hana ku yin aiki zuwa tsallakawa ku je ku yi aikin haji bayan kun ɗau ihrami, to lokacin hatta ya bulgal hadi mahilla, nan da aka tsare ku nan za ku yi yanka. Idan kun samu dama kuma kun je kun yi aikin hajjin, hatta ya bulgal hadi mahilla shine wato a Mina kenan za a yi yanka. Saboda haka hatta ya bulgal hadi mahilla ga wanda aka tsare shi bai iya ya cika aikin hajjin ko umra ba, inda aka tsare shi nan ne hatta ya bulgal hadi mahilla nashi. Idan ya samu dama ya je aikin hajjin, hatta ya bulgal hadi mahilla shine ainihin wato unguwan Mina. Onyankopɔn sɛ, fa in uhsirtum, na mohyɛ mo ihram ɛkɔyɛ hajj adwumadie, na sɛ biribi si mo kwan, sɛ ɛyɛ atamfo anaa obi a ɔwɔ tumi bi si mo kwan sɛ ɔmma mo kwan nkɔyɛ saa adwumadie no, abere a moahyɛ mo ihram no, mombɔ afɔdeɛ, monkum odwan. Na odwan a mobɛkum no, mahilla ne baabi a yɛsi mo kwan no. Na motumi yɛ ɛkɔyɛ hajj no wie nso a, hajj hadaya no a mode ɛma no, ɛno nso yɛ Mina ɛna mobɛkum saa mmoa no. Na Onyankopɔn sɛ, mi enyi etirinwi, na etirinwi no, wɔbɔ etirinwi ne mmom wɔkyerɛ sɛ mo honam nwi nyinaa. Ɛfiri sɛ hajj ɛyɛ ɛsom bi a ɛpɛ sɛ yɛbrɛ yɛn ho ase ɛwɔ Nyankopɔn anim. Nti biribi a yɛde gye ani biara, sɛ wobɛyi wo tirinwi, sɛ wobɛyi wo nsa mmɔwerɛ, sɛ wobɛ ɛyi wode lafinta bɛgu wo ho, sɛ wo ne ɔbaa bɛhyia anaa wo ne wo yere wo ne no wobɛsosɔ wo yere wo ne no bɛdi agorɔ biribi saa, ne nyinaa Nyankopɔn ahyɛ mmara sɛ menyɛ saa adeɛ. Nti sɛ yɛsi wo kwan sɛ yɛmma wo kwan nkɔyɛ hajj, abere a wo nso wahyɛ hajj atadeɛ no a yɛfrɛ no ihram no, te sɛ wobɛyɛ deɛ, ɛneɛ sɛ wokuta aboa a wobɛkɔ akɔkum wɔ hɔnom a, ɛwɔ sɛ wotwa aboa no. Sɛ wonkuta bi na sɛ yɛtɔn bi wɔ hɔnom a, ɛwɔ sɛ wotɔ aboa no bi nkum wɔ hɔnom. Na mmom, sɛ aboa no bi nni hɔ koraa no, na wobɛyɛ deɛ, ɛneɛ wobɛyɛ kyɛwia nam nsa ɛwɔ hɔ no. Na mmom wosan kɔ wo kurom a, na wode deɛ aka no asɔ so nson. Na bea a wɔka sɛ, "Wala tahliqu ru'usakum," mma monyi mo tirinwi. Wei yɛfrɛ no mahdhuratul ihram. Nneɛma a yɛabra yɛ sɛ meɛnyɛ aberɛ a yɛhyɛ hajj atadeɛ. Yɛnka sɛ mendware, wobɛtumi adware. Na mmom, womfa lafinta ɛngu wo ho. Afei nso, wo ne ɔbaa nhyia. Wontumi nhyɛ atadeɛ a yɛapam. Wontumi mfa kyɛ nto wo tiri. Wontumi nyi wo nsa mmɔwerɛ ne ɛyi wo tirinwi. Na mmom sɛ wo nsa mmɔwerɛ ebu a, ɛno deɛ sɛ wanhyɛ da, ɛno deɛ yɛnka ho. Wontumi mbubu wo mmɔwerɛ. Yɛwɔ. Ani na ce mu yi ko. Yin nan ka an cire kuma asalin shi. Ɛnyɛ nsa da ya ce, wontumi mbubu.
Na honam koa nwi nyinaa.
Aha, baabi a malam ya kyerɛ nyinaa wontumi nyi. Ɔse, sɛ yɛkye, fa fidyatun min siyamin, faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance mara lafiya daga cikin ku, ya ɗau ihrami zai je aikin haji, sai ya kamu da rashin lafiya. Aw bihi adhan min ra'si, ko yana da wani cuta a kansa, irin su kwarkwata da sauransu. Shi ma yana buƙatar ya ainihin wato aske gashin shi ko yayi wani abin da aka ce kai yayi na mahdhuratul ihram, to a lokacin nan fa fidiya, sai ya ba da fidiya na azumi ko sadaka ko kuma yanka. Sai ya, wato wannan an bashi zaɓi, yana iyawa yayi azumi, yana iyawa yayi sadaka, yana iyawa yayi yanka. Aka ce sadakan nan mun ji ƙarin bayani shi, wannan mun shiga cikin dalla-dalla ba tukuna. Fa idza amintum, idan kuka aminta da cewa babu wani maƙiyi da zai iya tsare ku ya hana ku zuwa yin aikin haji, to faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj, duk wanda ya fito da niyyar yin tamattu'i, zai yi umra, yayi haji a cikin tafiya ɗaya. A yi umra, a warware ihrami, sannan a ɗau niyyar aikin haji ran 8 ga wata. A je a yi, a je Mina, a je a yi aikin haji. To a lokacin nan Allah ya ce, famastaysara min al-hadi, a ba da abin da ya sauƙaƙa na hadaya.
Saboda za ka haɗa ibada biyu a cikin tafiya ɗaya. Nan shi Allah ya kira ya yi batun tamattu'i. Faman lam yajid, duk wanda bai samu abin da zai ba da hadayan ba, fa siyamu thalathati ayyam, zai yi azumi kwana 3 a cikin aikin haji, fil hajj, wa sab'atin idza raja'tum, yayi ainihin azumi kuma guda 7 idan aka dawo gida. Da ya ce fa mastaisara min alhadi, yani abin da ya sauƙaƙa na hadaya shine wato rago zai yanka a cikin ihraminsa da ainihin garin Makka. Amma an fi son idan za a yanka, a yanka ranar yanka, shine ranar da za a dawo daga Muzdalifa, a zo a yi jifa, a je wato a shiga Mina. Bayan an yi jifa an dawo Mina, lokacin za a je a yanka, shine ranar yanka, yau Nahar ke. Shine ranar, wato ranar 10 ga wata kenan ko? Ranar 10 ga wata ke. Can ana wato yankan hadaya, wanda bai je hajji kuma yana yankan layya. Faman lam yajid, wanda bai samu hadayan ba, saboda bai samu inda zai sayi dabban ba, ko kuma a'a ba shi da kuɗin da zai saya, to a lokacin sai yayi azumin kwana 3 a cikin ihraminsa ko kuma a cikin aikin haji. Amma an fi son da ya yi shi halin yana cikin ihrami ɗin, ya yi ainihin azuminsa yana cikin ihrami. Saboda haka da abin da ya fi kyau ne, kuma ba a yin wato azumi ranar Arfa ɗin. Saboda haka an fi son da mutum ya yi, wato ya fara azuminsa kafin ma a fita zuwa Mina. Ka san kana da, baka da abin da za ka yanka saboda baka da kuɗi, ka sani, tun nan ana son ka fara ainihin azumi. In kuma ka san kana da abin da za ka yanka da kuɗin, amma baka samu ka saya ba, to lokacin wannan ya ƙwace maka, sai wato baya daga baya ka yi wannan azumin kwana 3, sannan ka dawo ƙasanku ka yi azumin kwana 7, shi ya cika lokacin aikin hajjinka ya cika ke. Amma an fi son a fara azumin ranar 6 ga wata, saboda ba a son a yi azumi ranar Arfa, ba a son a yi azumi ranar Arfa. Sannan kuma ranar 11, 12, 13, ayyamu tashrik, ranar yankan nan duka ba a son a yi azumi a ciki. Saboda haka an fi son azumin idan za ka yi, ka fara ranar 6 ga watan Zulhijja da 7 da 8, sai a je Mina. Ran 9 za a je Arfa, dama ka riga ka gama azumi. Ran 10 za ta so Mina, a zo, wato Muzdalifa, a zo Mina, a zo a yi jifa, ka riga dama ka gama azuminka. Ran 11, 12, 13 dama ayyamu tashrik, ba ba kowa dama ya yi azumi ba. Saboda haka an fi son in za ka yi azumin a ainihin aikin haji, ka fara daga ran 6 ga wata. Da mun kure ba, wato bakin ya gwabce, muka ce ran 7, ranar 6 ga wata za ka fara na Zulhijja. Ɛyɛ obi a wɔyɛ tamattu, sɛ wonni aboa a wobɛkum anaa wo sika ɛnso sɛ wobɛtɔ aboa, anaa wowɔ sika na mmom woannya aboa a wobɛtɔ akum, ɛwɔ sɛ woyɛ wo kyiriwia no a yɛsɛ yɛ kyiriwia mmiɛnsa no, wohyɛ no ase da a nna 6 ɛne Zulhijja bosome mu. Ɛfiri sɛ, sɛ wogyae nna 6 no ɛtwa mu a, wontumi nyɛ bio, agye sɛ yɛakɔ ayyamu tashrik no asa. Na mmom anka yɛpɛ sɛ woyɛ kyiriwia no aberɛ a wowɔ Hajj dwumadie no mu ankasa ankasa wonyɛ nwie. Nti wohyɛ aseɛ da a ɛtɔ so 6, da a ɛtɔ so 7, ɛne da a ɛtoa so 8 na wowie. Saa da no a ɛtɔ so 8 no, saa da no na yɛkɔ Mina ahyɛ Hajj dwumadie. Nti yɛbɛduru Mina, adeɛ bɛkye a yɛkɔ Arafa no, wo na woawie wo kyiriwia. Saa na ɛsɛ fata. Na mmom sɛ woanyɛ a, wonni tumi sɛ wobɛyɛ kyiriwia aberɛ a obiara wɔ Arafa. Gye sɛ ɔmo a ɔmo nkɔ Arafa, ɔmo te ɔmo kurom, ɔmo deɛ ɔmo tumi yɛ kyiriwia ma no yɛ yie. Ɛne yɛwie Arafa nso yɛba Muzdalifa, yɛsan ba Mina. Saa da no na ɛyɛ Eid da. Saa da no nso yɛnyɛ kyiriwia. Da a ɛtɔ so 11, 12, 13, ayyamu tashrik, ɛno nso yɛnyɛ kyiriwia. Nti anka ɛsɛ fata sɛ anka wobɛhyɛ saa kyiriwia no ase da a ɛtɔ so 6 ɛne Dhul-Hijja bosome. Na Onyankopɔn ka sɛ, hadirul Masjidil Haram, obi a n'abusuafoɔ anaa ɔno ne n'abusuafoɔ ɛnte Maka kuro mu anaa Maka asase so. Wei ɛyɛ ɔmo a ɔmo wɔ Mecca asase so a ɔmo ntra Miqat. Ɔmo a ɔmo tra Miqat akyi, ɔmo a ɔmo wɔ baabi te sɛ Madina, ɔmo a ɔmo wɔ baabi te sɛ Taif, Akyire ɔmo deɛ yɛnkasa mfa ɔmo ho, ɔmo deɛ ɔmo bɛtumi de ayɛ kyerɛ no. Na mmom ɔmo a ɔmo te Mecca asase deɛ, ɔmo ntumi nyɛ tamattu ma ne nyɛ yie. Ɔmo no ɔmo yɛ hajj a, ɔmo yɛ hajj pɛ, hajj nko a ɛna ɔmo yɛ. Yɛbɛ nkyerɛkyerɛ no bɛba bɛkyerɛ sɛ hajj no ɛwɔ mu ahodoɔ sɛn, yɛbɛba hɔ no. Ɛna ebi a Onyankopɔn ka sɛ alhajj ashhurun ma'lumat, hajj ɛyɛ bosome a obiara anim. Hajj da kuka sani watanninsa sanannu ne. Abin da yasa Allah subhanahu wataala ya ce haji da kuka sani, saboda Larabawa ko kafin zuwan musulunci ko kafin da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna aikin haji. Domin Annabi Ibrahim shine wanda ya fara aikin haji, ya bar musu, ya bar su kan wannan addini, suna wannan aikin haji da. To shi da musulunci ya zo, ya yi wasu ƙare-ƙare, ya yi wasu gyare-gyare, ya yi wasu kwaskwarima, ya fi da wasu abubuwa da suke yi a ciki na shirka da al'adu da suka kakkara a cikin aikin haji. Saboda haka da ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, watannin da ake wato ake aikin haji shine wato Zulqa'da, wato Shawwal da Zulqa'da da kwana 10 a cikin watan Zulhijja. Wannan su ne wannan ashhurun ma'lumat. Amma a nan muka lura wata biyu ne da kwana 10. Shi Allah subhanahu wataala ya ce ashhur, watanni, kaman akan haka ne wato wasu malaman suka ce kaman mazhabin Imam Malik suke cewa wato Zulhijja gabaki ɗaya watan aikin hajji. Sai aka ce a'a, ai da Allah ya ce wato ashhurul ma'lumat, an ambaci wannan Shawwal cikakke da Zulqa'da cikakke da wani ɓangare na Zulhijja, bai nuna cewa dukan Zulhijja ake nufi. Saboda haka in ji jumhur malamai suka ce ya halatta mutum ya ɗau ihrami a cikin wato ihramin aikin haji a cikin sauran watanni na shekara, amma dai makaruhi ne. Mutum ya iya daga tun Muharram, farkon shekara, ya ɗau ihramin aikin haji a ra'ayin jamhur, majority malamai, mafi yawan malamai. Yana cikin ihraminsa har lokacin da za a fara aikin hajji ranar 8 ga watan Zulhijja, za a fita a jami'a. To amma dai makaruhi, an ƙi masa haka don akwai wahal da kai a ciki, akwai mubalaga, akwai tilasta ma kai da takura ma rayuwa a cikin irin wannan aikin. Saboda haka malamai suka ce makaruhi ya yi, amma dai ma'al karaha, tare da kasancewa makaruhi. Da ya ce fa man farada fihinna al-hajj, duk wanda ya wajabta ma kansa yin aikin haji, saboda idan ka sa ihrami, to aikin haji ya zama wajibi akan ka, dole ka cika aikin. Shi yasa ya ce fa man farada, yani wajaba ala, alzama ala nafsihi, ya lazimtar ma kansa yin aikin haji, shine kamar ya wajabta ma kansa yin aikin haji kenan da niyyar yin wannan aikin a cikin sa, sannan kuma da saka ihrami a bayyane. Niyyar kai ka daure niyya a zuciyarka, sa'annan kuma ka ɗau ihrami, wannan ke tabbatar da cewa ka lazimta ma kanka yin aikin haji, kuma da ba ka riga ka yi talbiya. To lokacin nan ya zama wajibi ka cika aikin haji. Amma wurin Imam Shafi'i talbiya ba shi cikin wato rukunan haji, amma wurin Zahiriya su Dawud Zahiri, a wurin su talbiya yana cikin ainihin rukunan aikin haji. Onyankopɔn ka sɛ alhajj ashhurun ma'lumat, hajj a monim ɛyɛ bosome a obiara anim sɛ ɛyɛ Shawwal ɛne Zulqa'da ɛne Zulhijja, na ɛtɔ na baako baako 10 ɛwɔ Zulhijja bosome mu. Onyankopɔn ka sɛ hajj a monim, ebi sɛ Arabfoɔ ansa na Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam bɛhyɛ ase afrɛ wɔn wɔ Islam som mu na wɔn yɛ hajj. Ebi sɛ hajj, Anabi Ibrahim, Abraham, ɔno na ɛhyɛ aseɛ. Na mmom after Abraham no, wɔde dwumadie bi ɛfrafra mu, ɛwurawura mu, ɛyi yɛfrɛ no sɛ amammerɛ bi ɛde keka ho. Saa amammerɛ no a wɔde keka ho no, ɛna Onyankopɔn Islam baeɛ wei ɛyi firi mu, ɛde dwumadie bi ɛkenka ho na ɛkɔyɛ Hajj Islam. So nti ɔsɛ Hajj a monim ɛyɛ bosome a ɛda hɔ, ɛne Shawwal, ɛne Zulqa'da, ɛne nna mako mako 10 ɛwɔ Zulhijja bosome mu. Wei ɛfiri sɛ saa nkurɔfoɔ wei, Onyankopɔn ayɛ ne nhyehyɛ ato hɔ sɛ saa bosome 2 ne da ɛda a ɛtɔ so 10 ɛne Dhul-Hijjah no. Saa bosome yi mu na saa mmerɛ yi ɛna ɛde bɛyɛ hajj adwuma. Na mmom wɔn no tete no na wɔn te sɛ Akristofoɔ, wɔn tumi yɛ nsesaeɛ biara. Jahiliyafoɔ, wɔn ti yɛ nsesaeɛ biara. Jahiliya no yɛfrɛ no sɛ bɛgyimi berɛ. Nti saa mmerɛ no a Onyankopɔn ahyɛ no, Muharram ɛna ɛyɛ bosome a ɛdi kan. Muharram ɛna ɛyɛ January, yɛ January nkurɔfoɔ. Nti ɛba saa Muharram mu a, na wɔn sɛ daabi. Afei Muharram ɛna ɛde bɛyɛ Safar, bosome a ɛtɔ so mmienu, wɔn asesa bosome no din. Nti na Hajj no, na wɔn ate mmerɛ no ayi bi afiri mu. Ɛna Onyankopɔn ka sɛ daabi, ne bosome a ɛnim, momma no nda hɔ, ɛntumi, nsesaeɛ biara ntumi mma hɔ, ɛmma no nyɛ yie. Sɛ Allah kyɛ alhajju ashhurun ma'lumat, watanni ne sanannu, saboda a hana su al'adan da suka tsara ma kansu na jinkirta wata, su, wato, su bari Muharram ya koma Safar, don su samu su yi wasu abubuwan da suka saba yi na al'adu, su matso da haji lokacin shi bai kai ba su yi. Shine Allah yake cewa a cikin surar Tauba, innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Jinkirtar da watanni a cikin shekara, a ɗauke wani wata, a kai shi wani wata, a sake wani wata matsayin shi, wannan ƙari ne a cikin kafircin su da suka saba yi. Ai ka gaba. Innaman nasi'u ziyadatun fil kufr, yudallu bihi alladhina kafaru. Wani ya ce yudillu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman. Canjin da suke a cikin shekara, su sake wani wata suna, su gabatar da wani wata, su dakatar da wani wata, Allah ce ƙari ne a cikin kafircin su. Kafirai ke ɓatan kai da shi, yudillu bihi alladhina kafaru, a wata kira'a. Yudallu bihi alladhina kafaru, a kira'an da ka saba. Na'am, Hafs an Asim ko? Kafirai na ɓatar da mutane da shi. Yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman. Wani shekaran su halatta wani watan, wani shekaran su haramta wani watan. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a'a, watannin da aka sani na aikin hajji a bar shi a haka nan, kan wani canji ya shiga ciki. To kaga wayannan ayoyi da muke karanta na batun aikin hajji, idan ban manta ba, shekaran jiya muka gama batun Ramadan, an gama batun wani rukuni na addini, aka shigo kan rukuni na ƙarshe na addini wanda shine aikin hajji. Wannan duka, kar mu manta, mujtama'i na Madina, Allah subhanahu wataala yana tsara dokokin shi ɗaya bayan ɗaya, yake saukar ma mu'minai da ainihin cikon addininsa. Saboda haka daga nan, bayan an gama wato bayanin hajji, azumi da hukunce-hukuncen da ke cikin azumi, aka gama bayanin jihadi da hukunce-hukuncen da ke cikin jihadi, nan kuma sai ya fara mana bayanin hajji, da cewa hajji kuma yana da lokacinsa sananne. Idan ka je ka yi aikin hajji da lokaci bai kai ba, ka yi aikin banza. Duk wani ibadan da Allah ya yi wa lokaci, sai ka yi ibadan lokaci bai kai, ka yi aikin banza. Yanzu muka gama sallar la'asar a lokacinsa, in ka tashi ka yi magaruba yanzu, ka yi aikin banza. Haka hajji yake, idan aikin hajjin bai kai ba, ka tashi ka yi, ka yi aikin banza. Zakka ne kawai malamai suka ce, in kana ganin shekara sauran wata ɗaya misali shekara ya cika ka ba da zakka, sai kana ganin ga talakawa na wahala suna jin yunwa, to zai yiwu ka gabatar da zakkan ka ba su saboda maslahan talakawa. Banda zakka babu ibadar da Allah ya yi lokaci aka baka dama ka iya ka rage wannan lokacin ka ba da, ka yi ibada. Saboda haka abin da suke yi na su dakatar da wata saboda aikin hajji ya shiga cikin lokacin da ba lokacinsa ba, wannan haramun ne, kuma yana sa su yi aikin banza. Ɛyɛ aha a Nyankopɔn kaa sɛ, Alhajju ashhurun ma'lumat. Ɔmo saa nkurɔfoɔ no, bɛgyimi berɛfoɔ no, ɔmo twe bosome bi de kɔ akyire. Ɛna ɛyɛ saa no a, na hajj mmerɛ no aba mmerɛ a ɛnyɛ ne mmerɛ so a Onyankopɔn ahyɛ ato hɔ. Ɛyɛ saa no a, dwumadi a wɔbɛkɔ akɔyɛ biara no, ɛyɛ berɛguo. Ɛfiri sɛ, ɛsom a Onyankopɔn ahyɛ ne mmerɛ, sɛ wokɔyɛ no nsesa, wosesa ne mmerɛ no a wokɔyɛ no wɔ mmerɛ bi a ɛnyɛ ne mmerɛ so a, woayɛ berɛguo. Woayɛ dwumafo. So, biribi te sɛ sallah. Seesei a yɛte Maghrib mmerɛ ɛnya nso. Wosɔre yɛ Maghrib a, wabrɛ kwa. So, wosɔre yɛ Isha seesei a, wabrɛ kwa.
Woayɛ berɛguo. So saa nso na Hajj, sɛ ɔmo nsesaeɛ no a ɔmo de bɛɛ mu no a ɛbɛma ɔmo yɛ Hajj no ɛberɛ a ne mmerɛ nsoeɛ no, saa nso yɛ berɛguo no bi. Nti na ha Nyankopɔn atwe adwene sɛ alhajj ashhur ma'lumat. Sɛdeɛ Nyankopɔn kaa no wɔ Sallah, inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Kamar yadda Allah ya aje ma haji lokaci, haka Allah ya aje ma sallah lokaci. Ɛna yɛka yɛ sɛ zaka nko ara anaa ntosoɔ dudu nko ara na yɛnim sɛ, sɛ wo sika, sɛ ɛyɛ sika a, gye sɛ afe aba so. Na mmom, sɛ yɛanya bosome baako baako 11, aka bosome baako na afe aba so. Ɛna wɔn sɛ, wɔn a ɛfata sɛ wɔma wɔn saa eyi zaka no, ahiafoɔ no, wɔn brɛ. Ama wɔn wɔ ahokyerɛ mu, ahokyerɛ aba, yɛwɔ kɔm, ɛyɛ ne nneɛma mu bɛyɛ albarka ba. Efuo, yɛfuo nyinaa hyehye, nsuo antɔ, tuo. Saa mmerɛ no, ɛno nko ara na yɛama wo tumi, yɛama wo akwanya sɛ wobɛtumi ama no aba n'anim kakra na wayi ama ahiafoɔ sɛ wobɛgye wɔn nkwa. Na mmom, sallah wontumi nyɛ no aberɛ a ne mmerɛ nsoeɛ. Saa nso na hajj wontumi nyɛ no aberɛ a ne mmerɛ nso. To, sababin saukan wayannan ayoyin, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa atimmul hajj wal umrata lillah. Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi daga Safwan bin Umayya ya ce, ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallama mutamadmikhun biza'faran, mutadammikhun biza'faran, alayhi jubbatun, faqala: kayfa ta'muruni ya Rasulullah fi umrati? Fa anzala Allah: wa atimmul hajja wal umrata lillah. Faqala: ayna as-sa'il an al-umra? Qala: ha ana dha. Faqala lahu: alqi anka thiyabaka thumma ightasil wastanshik ma istata'ta, thumma ma kunta sani'an fi hajjika fasna'hu fi umratik. Wani ne ya zo wurin Manzo sallallahu alaihi wasallama yana kwaɓe da za'afaran, kamar irin da ake sa lalle, ya kwaɓa ma jikinsa za'afaran, za'afaran, ya kuma sa alkyabba. Sai wurin Manzo sallallahu alaihi wasallam tambaya, ya Rasulullah, ya zaka ce min, wani umarni zaka bani game da umrana? Ya ɗau ihramin umra, amma gashi kuma ya kwaɓa wa kanshi za'afaran, kuma ya sa riga, rigan da aka ce ka asa. A ƙasar mutum ya ɗau ihrami bai sa ɗinkakkiyar riga. Shi kuma gashi na ya sako alkyabba, kuma ya sa lalle, lallen turare, wannan turaren za'afaran. Na'am. Da yayi wannan tambayar suka ce, fa anzalallah, shi Allah ya saukar da wannan aya, wa atimmul hajja wal umrata lillah, har zuwa ƙarshen aya. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina wannan mai tambaya? Zo ga hukuncin Allah ya sauko. Ya ce, gani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, fidda wannan rigan, sa'annan ka yi wanka, ka shaƙi ruwa gwargwadon yadda za ka iya, sa'annan ka aikata duk abin da mai haji ke aikatawa, ka yi aikata duk abin da mai umra ke aikatawa. Shi ya nuna masa hukuncinsa da yake kansa. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance mara lafiya a cikin ku, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Ka'ab bin Ujra, ya ce, shi Ka'ab bin Ujra ya ce, ni na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da faɗin Allah da Allah ya ce, fa fidyatun min siyam. Ya ce, an kai ni wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, alhalin ga kwarkwata na, wato zuba a fuska na. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ina ganin kamar kana shan wahala da wannan ciwo da rashin lafiya da kake fama. Sai ce, ƙwarai. Sai ce, kana za ka iya samun rago? Sai ce, eh. Sai manzo Allah sallallahu, sai ce, a'a, ba zan samu ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to ka yi azumin kwana 3, azumin kwana 3, ko kuma ka ciyar da miskinai guda shida. Kowane miskini ka bashi rabin sa'i na abinci, ma'ana mudunnabi 2. Sa'annan ka aske gashi. Domin yanzu zai aikata mahzuratul ihram, kuma yana cikin ihrami, zai aske gashin shi, dole shi ya ba da wani abu. In ba shi da dabban da zai yanka, miskinai shida. Ba shi ba, bai iya ciyar da miskinai shida, to nan sai a komo ga azumi. To shine ya ce, in ji Ka'ab bin Ujra ya ce, fa nazalat fiyya khassa. Wannan aya kaina, wato ta keɓance ni da sauka, sa'annan kuma ta haɗe ku da hukunci. Kaina ayan ta fara sauka, amma hukuncin ta haɗa duk al'ummar musulmi. Wannan hadisin Ka'ab bin Ujra na sababin nuzul na wannan ayoyin, Rawaito shi ta huskoki daban-daban, ina jin fima qara'ana kifaya. Da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Ibn Abbas, ya ce mutanen kasan Yaman su ne suka kasance suna zuwa haji ba su rikon, wato ba su rikon guzurinsu, suna cewa mu muna dogaro ga Allah ne kawai, nahnu mutawakkilun, mu masu dogaro ga Allah ne, Allah ya ga dama ya ba mu abincin mu ci. Shine Allah ya saukar da aya cewa a wa tazawwadu, ku riƙa abincin ku, shine cikakken da tawakkali. Ku yi riko da sababin koshi, shine ka riƙa abincinka, shine cikakken tawakkuli. Amma wannan wato guzurin duniya kenan, guzurin lahira kuma khairar zadi taqwa, guzurin zuwa lahira kuma shine ainihin tsoron Allah. Ɛyɛ ha nsɛnkyerɛnne a ɛbaeɛ a aya wei ɛsane baeɛ ɛne Ka'b bin Ujra ne hadith a wahyɛ ne ihram na ɔyare na edwie egu ɛha no wɔ ne tirim. Nti ɔno nso wahyɛ ihram, anka ɔbɛyɛ hajj, ne mmom wadi kan koraa ahyɛ atadeɛ ɛde zafaran. Zafaran no yɛ lafinte bi a wɔfrɛ no zafaran, ɔde ayɛ ne ho te sɛdeɛ mmaa asi fa lele ɛde wɔn ho. Lele yɛfrɛ no sɛ wɔ Twi kasa. Ɔmo nni din. Lele na wɔfrɛ no. Tɔ. Ɛna wɔbisa asɛm, ɛna Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyerɛ no sɛ na anka wɔngyee no so, na mmom aya sane baeɛ na kɔmhyɛni frɛ no sɛ na yɛmfrɛ nka nkyerɛ no sɛ sɛnea Onyankopɔn kaeɛ no, wobɛtumi akɔyi wo tiri nwi, adware, ɛnom nsuo, ayɛ biribiara na woatoa wɔ hagye ne umra adwumadie so, na mmom wobɛkɔ aboa, wobɛkum aboa no. Wobɛnya bi? Ɔse daabi. Ɛna ɔse ɛneɛ wobɛma ahiafoɔ nsia aduane, baako biara wobɛma no 5 kilogram ɛne saa. Sɛ wonni bi nso a, wobɛyɛ kyiriwia mmiɛnsa ɛwɔ hagye asase so. Sɛ wokɔ wo kurom nso a, woayɛ nson aka ho. Na ɛna aha nso a Onyankopɔn ka sɛ wɔtazawwadu. Imam al-Bukhari ɛyi hadith sɛ hadith no ɛkɔ ɛyi wɔyi no ɛfiri Abdullah ibn Abbas ne kwan so. Ɛna ɔkyerɛ mu a wɔse Yaman kurom, Yamanfoɔ na tete no sɛ wɔn ba hajj a, wɔn nkuta aduane. Wɔn sɛ dabi, yɛdeɛ yɛde yɛn ho ada Nyankopɔn, nti Nyankopɔn pɛ a ɔbɛma yɛ aduane. Ɛna Nyankopɔn ka sɛ daabi, mo ba mo deɛ mo nkuta mo aduane. Ɛno na ɛyɛ nyamesuro. Afei nso ɛyi fɛn sɛ aduane a yɛde kɔ atemmu ada ɛne nyamesuro. Nti Nyankopɔn akyerɛ wɔn kwan mmienu: aduane a wode bɛbɔ wo bra wɔ wiase, ɛna adeɛ wohia nso wɔ atemmu ada ɛne nyamesuro. To yanzu sai mu shiga bayanin ayoyin dalla-dalla ko? Tai, haji dai ya kasance sananne ne tsakanin Larabawa a wurin tun jahiliya, saboda Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sun bar su akai, kuma musulunci ya tabbatar da su akan wannan aikin haji. Bayan musulunci ya ɓata wasu nau'o'i na ainihin shirka da munkarata da suke yi a cikin aikin haji, sa'annan kuma ya yi ƙare-ƙaren wasu nau'o'i na ibada a cikin aikin haji. Saboda haka duk musulmin da ya wajabta ma yin kansa aikin haji, to lalle ne ya cika yin wannan aikin haji. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce al-hajj, ya ce al, malaman lugha suna cewa wai al da ya zo cikin alhajjin da alif lam ɗin nan lil ahad, ana abin da aka sani, hajjin da kuka sani, ba wai sabon haji za a kawo. Haji, aikin haji kuwa Allah ya wajabta wa musulmai shekara na 6 da hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, inda Allah subhanahu wataala yake cewa walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Haji, Onyankopɔn ahyɛ yɛ haji dwumadie. Ɛne menene after Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayɛ hijira, ayɛ amantuo.
Otu bata.
Atu bata anaa ayɛ amantuo anaa atu kwan afiri Mɛka akɔtena Madina. Nyame nti hijira no. Mfie baako baako 6 a ɛtɔɔ so ɛna Onyankopɔn ahyɛ yɛn sɛ yɛnyɛ hajj, sɛ saa mmerɛ no tumi wɔ hɔ. Ne mmom ansa na saa mmerɛ no bɛdu na wɔn nni tumi, wɔn nni sika, wɔn wɔ amanehunu mu. Saboda haka farkon musulunci, wato farkon hajjin da aka yi a cikin musulunci, Shine shekara na 9 da hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Bayan shi da shekara ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya je yayi aikin hajjinsa. A cikin wannan ne wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Sayyidina Abubakar cewa ya sanar da mushrikai cewa alla yatufa ba'da hadha al-'am mushrik, kan wani mushriki ya kuma zuwa yayi tawafi a nan wato haramin Makka, a Ka'aba. Kan wani mushriki zai yi tawafi. Shine inda Allah subhanahu wataala yake cewa innamal mushrikuna najas fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da 'amihim hadha. Wannan shekara na 10 ke. Allah ya ce mushrikai najasa ne, banda daga shekarar nan kan wanda cikin mushrikai ya kuma zuwa yayi tawafi. Daga nan aka hana mushrikai yin aikin haji. Kuma tun daga nan kuma musulmai suka samu damar yin aikin haji duk shekara an suka ga dama. A je muna kowane ko da ka je shekara yi to shekara kana Allah Allah kuma ka je, sai dai wasu dalilai sun hana ka zuwa. Tun daga nan musulmai suka samu iko zuwa yin aikin haji. Ɛyɛ Hajj a ɛdi kan a Nkramofoɔ ɛdi kan yɛ ɛne afe a ɛtɔ so 9 ɛne Hijra. Saa mmerɛ no, Sayyidina Abubakar ɛna di ɛdɔm no ɛkɔyɛɛ Hajj. Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam anyɛ kwan ankɔ. Afe a ɛba, afe a ɛtɔ so 10 ɛna Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kɔyɛɛ ne Hajj. Na Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hajj no ɔyɛɛ ne sɛn? Ɔyɛ Hajj baako pɛ. Ɛna ɔkɔyɛɛ ɔno ne Hajj. Ɛna saa afe no na aya sane baeɛ sɛ, efi saa afe no, ma mushriki biara, bosonsomni biara ɛnkɔyɛ tawafi ɛwɔ Kaaba. Ɛna Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɛsomaa Sayyidina Abubakar sɛ wɔnkɔ tie mu mfa nto dwa sɛ obiara a ɔyɛ mushriki ni, wɔnkɔyɛ tawafi, ɛfiri sɛ wɔn yɛ fi. Innamal mushrikuna najas. Na Onyankopɔn ka sɛ, "Atimmul hajja wal umrata lillah." Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Ana nufin a yi aikin hajjin cikakku, kan wani abu ya rage na sharuɗan aikin haji ko ayyukan da ake yi a cikin aikin haji. Sa'annan kuma kar a aikata wani abu na mahdhuratul ihram a cikin aikin haji. To saboda haka musulmai da suka fara yin aikin haji kamar da muka bayyana a shekara na 9, a shekara na 7 suka fara zuwa yin umra da ake ce masa umratul qada, umran biyan bashi. Ai shekara na 6 suka tashi za su yi umra, idan ba mu manta ba, mushrikai sun hana su, har aka yi sulhun Hudaybiyya. Saboda haka da shekara ya kewayo, alƙawarin ya cika, sai suka je suka yi umra, suka biya wannan umran da ya wuce su. Shine ake cewa wannan umra, umratul qada. Saboda haka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, shi malamai suka ce wannan yana nuna wajibcin yin wato aikin haji idan an hana ka ko an tsare ka, ba ka iya ka je ka yi ba shekarar nan, ya zama dole ka je ka yi sabon shekara. An tsare ka yin umra, ba ka iya ka je ka yi ba, lokaci ya zama dole in shekara ya kewayo ka je ka yi wani umra a madadin wancan. Wasu malamai suna ganin cewa wannan wajibi ne cik, wato biyan wannan umran, kaman wato mazhabin Hanafiya suna ganin biyan wannan umran wajibi ne. Saboda da Allah subhanahu wataala ya ce atimmu, na'am, yana nuna, ya ce da annal amra fil aya yaqtadi al-ijab bi shuru' fil ibada. Yana nuna wajibi ne a fara wannan ibada tunda ya riga ya ƙwace mutane ya tsare su. Allah subhanahu wataala da ya ce wa atimmu, aka ce ana nufi da cika wannan aikin hajji, tamamuhu ma ba'da shuru'i fihi. Idan aka fara aikin hajjin, to ka a yi wasan da aka dakatar ba cika aikin hajjin ba, a tabbatar da cewa an cika aikin hajjin gabaki ɗaya. Malik wa qala Malik wa Shafi'i, in uhsira al-muhrim bi'aduwwin fa halla fala qada alayhi fil hajj wala al-umra. Shi bayani sun saba ma bayanin Hanafiya, suka ce idan aka tsare wanda ya ɗau ihramin aikin biya bashin wannan aikin hajji da umra. Suka ce wal muradu bil aya, abin da ake nufi da wannan aya, ada'uhuma wal ityanu bihima, a ainihin yin aikin hajji, a fara aikin hajji, ba wai dole ne, al'aya na nuna cewa dole dole a biya wanda ya wuce. Kanan shi aka samu saɓanin fahimta tsakanin su da Imamu Abu Hanifa.
Saboda haka da suka ce, da Allah ya ce fa atamma, wani atimmu, ku cika, irin sa ne da yake cewa wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Irin sa ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa thumma atimmu siyama ila al-layl. Idan kuka fara azumi, ku cike azumin har zuwa dare, ku cike aikin azumin har zuwa dare. Saboda haka ba ana nufin cewa irin wannan irin wancan. Lafazin atimmu ba lalle ne yake nuna wajibi wajibi. Malamai sun dace akan cewa haji wajibi ne. Malamai gabaki ɗaya sun yi ittifaki cewa aikin haji wajibi ne, bal rukuni ne cikin rukunin musulunci. Amma wurin umra, umra wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Wasu malamai suka ce wajibi ne, shine kamar Imam Shafi'i da Hanabila suka ce umra wajibi ne kamar aikin haji. Menene dalilin? Suka ce ai Allah ya ce wa atimmul hajji wal umrata lillah. Sa'annan kuma Allah subhanahu wataala ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi. Suka ce dalilin su kenan nan da ke nuna aikin haji wajibi ne. Sa'annan kuma Allah ya ce ai inna safa wal marwa min sha'airillah faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihi. Nan ya zama wajibi. Sa'annan suka kafa hujja kuma da ruwayan a hadisi sahihi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahaban shi, man kana ma'ahu hajj, wanda ke da hadaya, falyuhilla bi hajjin wa umra, ya ɗau niyyar aikin haji da umra. Da kuma inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dakhalat al-umratu fil hajj ila yawm al-qiyamah, ai aikin umra ta shiga cikin aikin haji har ranar tashin kiyama. Sa'annan da hadisin nan da Imam Daraqutni da Al-Hakim suka rawaito na Zaid bin Thabit, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa innal hajja wal umrata faridatan, da hajj da umra farillai ne guda biyu, la yadurruka bi ayyihima bada'at, duk wanda ka fara da shi bai cutar da kai. Ai haji ɗan umra, haji nwoma no mufoɔ nyinaa de adanseɛ sɛ ɛyɛ nhyɛ, na mmom umra nso yɛ nhyɛ anaa? Ɛna Imam Shafi'i ne Ahmad bin Hanbal wɔn se ɛyɛ nhyɛ, ɛna wɔn de nea wɔn gyinasoɔ nyinaa de baeɛ, aya mmiɛnsa ne hadis mmienu de to dwa sɛ ɛyɛ nhyɛ, umra nso yɛ nhyɛ. Imam Malik da Abu Hanifa suka ce umra sunna ce, umra sunna ce. Me suka ce? Li anna kull al-ayat allati furida fiha al-hajj ja'at mujarradatan an dhikr al-umra. Saboda duk ayoyin da suka zo suke bayanin wajibcin haji sun zo ne wato a taƙaice, a taƙaice kuma ba umra a ciki. Sun zo wato kawai suka zo ba umra a ciki, batun haji kawai ake yi. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila, haji kawai aka ambata, ba ambaci umra ba. Sannan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa adhdhin fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan, nan ma haji kawai aka ambata, ba ambaci umra ba. Suka ce wali anna ahadith arkan al-islam lam yuzkar fiha al-umra, saboda hadisan da suka zo suke bayanin rukunin musulunci haji kawai ta ambata, hadisan ba su zo da bayanin umra ba, da bayanin wajibcin umra ba. Sa'annan suka ce wali qawli sallallahu alaihi wasallama, riwayan ya ce fima akhrajahu Shafi'i wa Abdurrazzaq wa Ibn Abi Shayba wa Ibn Majah wa Abd ibn Humayd an Abi Salih al-Hanafi, ya ce al-hajj jihadun wal umratu tatawwu. Saboda wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa hajji jihadi ne, umra kuma nafila. Saboda haka nan ne suka ce Imam Tirmidhi ma ya rawaito hadisi daga Jabir cewa wani ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da umra. A wajibatun hi, umra wajiba ce? Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la, a'a, wa an ta'tamiru khairul lakum, amma yin umra shi yafi muku. Saboda haka she suka wayannan malaman masu girma, Imam Malik da Imam Abu Hanifa, she suka fassara wannan hadisan da muka karanta ɗazu, wanda hadisan na bayanin cewa umra wajiba ce. Sai suka ce wa ta'awwalu ahadith fardiyat al-umra bi annaha ba'da shuru'i minha. Suka ce ai hadisan da suke bayanin wajibcin umra ana bayanin wajiba ce idan aka fara ta. Suka ce wahiya wajibatun hina idan bila khilaf, idan ka fara umra to dole ne ka cika, amma kafin ka fara ba dole ba. Kamar yadda hajji ya zama wajibi ga mai iko, umra ko kana da iko ba wajibi ba. Malam a cikin littafin sa ana ya ce wa zahir huwa al-awwal, amma maganar da yafi rinjaye shine maganar farko cewa wajibi ne. Kaga shi ya bi ra'ayin su Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal.
Li'annahu ta'ala amara bi itmamihima kama amara bi itmam al-hajj. Yace saboda ai Allah yayi umarni da a cika su kamar yadda ya umarni a cika aikin hajji. Wannan ra'ayin Malik ke. Saa asɛm a yɛde to dwa sɛ umra nso yɛ ahyɛdeɛ ana? Imam Malik ne Abu Hanifa wɔn kyerɛ mu a wɔsi daabi, umra no yɛ sunna, mmom ɛnyɛ ahyɛdeɛ. Ɛna wɔn nso wɔn di wɔn nyinasoɔ ɛba. Na mmom malam a wɔtwerɛ saa littafi a yɛkenkan wɔ yɛfrɛ no Babu Tasahih, ɔno ɔse nkyerɛkyerɛmu a Imam Shafi'i ne Ahmad bin Hanbal ɛka sɛ ɛyɛ wajibi no, ɔno na ɔgyina so.
Wafoa wɔn so.
Wafoa wɔn so. Ayi. Da ya ce, wato, mutum ya yi aski ko ya yi, wato, ya yi kwalkwali ko ya yi susuwe, na'am, ko ya cire gashin gaba ki ɗaya ko ya yi down cut, kamar da muke cewa ko? Na'am. Ya ce, ana bayanin shigan aikin haji da umra da sa ihrami. In mutum ya sa ihrami, nan zai fara aikin haji kenan. Kowa ya ga ihrami ya san ka ɗau niyyar aikin haji. To saboda haka, idan mutum ya sa ihraminsa, ya ɗauki niyyarsa a miƙati, wajibi ne ka fidda abin da yake ɗinkakke, haka kuma takalmin da yake yana lulluɓe kafanka baki ɗaya kamar shoe. Amma ya yi ka sa kamar slippers irin talawati. Na'am. Sannan kuma an haramta maka turare da mata da kuma farautar dabbobin da ke wato sarari. To lokacin idan mutum na son ya fidda ihrami, ya yi tahallul, sai ya aske gashin kansa ko ya ainihin rage gashi. Lokacin kuma dole ka tuɓe ihrami, bai yiwuwa ka tuɓe kuma sai ka yi aski. Lokacin za ka tuɓe ihrami, ka yi aski, ka ba da ainihin fidiya, ka ba da fidiya, ko ka ba da hadaya, afwan, ka ba da hadayan da ka koro. To shine hadayan da za ka bayar, ka ainihin yanka a inda aka tsare kan nan. Wannan Imam Malik da Imam Shafi suka ce nan ne mahallin. Idan ka samu dama kuma ka je kai aikin hajji, ka je ka yanka hadayanka a garin Makka a Mina, nan kuma kai ne wurin ne mahallin. Saboda an samu saɓanin bayani cewa wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahilla. Kar ku aske gashin ku har sai hadayan ya kai inda za a yanka hadayan. Ayan cewa yayi, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Fa in uhsirtum famastaysara min al-hadi. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahilla. Imam Malik da Imam Shafi sai suka ce, da Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahilla, wannan ma'tuf ne akan wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ma'ana wannan ma'tuf ne akan fa in uhsirtum famastaysara min al-hadi. Sai wasu malamai suka ce a ma'tufi ne akan wa atimmul hajja wal umrata lillah. Saboda haka in ya zama wala tahliqu ru'usakum ya zama ma'tufi ne akan fa in uhsirtum, ma'ana inda aka tsare kunna nan ne ba za ku aske gashin ba har sai kun yanka abin yanka. In ya zama ma'tufi ne akan wa atimmul hajja wal umrata lillah, lokacin ana magana cewa in kun samu daman yin aikin hajjin, nan ne za ku je ku yi hadayar a Mina. Tayyib. Yanzu sai mu je bayanin lokacin yankan hadaya, lokacin da mutum zai yanka hadayan shi. Yana da wani lokaci da aka tsara mai ne ko kuma a'a? Nan ba mu yi Twi kyɛm da zuwa ko? Ɛyɛ nsɛm a yɛka. Obi a wahyɛ ne ihram ntoma, anaa wafira ne ihram ntoma, anaa wahyɛ ne ihram atadeɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa, na yɛnim sɛ yɛama wo kwan sɛ yi wo tirinwi anaa wo baabi nwini. Yɛama wo kwan sɛ wobubu wo mmɔwerɛ.
Yɛmma wo kwan sɛ wohyɛ atadeɛ a yɛapam, yɛmma wo kwan sɛ wohyɛ kyɛ anaa mpaboa a ayɛ te sɛ sandals, canvas anaa kambu anaa shoe. Na mmom wobɛtumi ahyɛ slippers, kyalewoti anaa sandals. Tɔ. Ɛna wɔn se, sɛ ɛte saa na sɛ wokɔ Hajj dwumadi na yɛsi wo kwan sɛ yɛmma wo kwan sɛ wobɛkɔ akɔyɛ Hajj, atadeɛ na wahyɛ no, ɛwɔ sɛ woyi wo tiri nwi ansa na woayi atadeɛ no. Enti sɛ ɛba saa na wobɛyɛ ne deɛ, ɛneɛ aboa no a na anka wode bɛkɔ akɔyɛ hadaya no, wobɛkum aboa no wɔ hɔ. Saa na Imam Malik ne Imam Shafi kyerɛ mu. Na mmom, Imam Abu Hanifa ne Hanabila nso, wɔn se daabi. Yɛ aya wei ɛkasa ɛfa wɔn a wɔn nya kwan ɛkɔ yɛ wɔn Hajj adwumadie. Saa na aya no ɛkyerɛ. Ebinom nso se daabi, sɛ yɛsi wo kwan koraa a, kɔkum aboa no wɔ Mecca asase so. Ɛna sɛ, ah, ade, me a yɛsi me kwan, sɛ nka mɛtumi akɔ Mecca asase a, sɛ nka mɛkɔ akɔyɛ me Hajj. Nti ɔmo asɛm no deɛ, yɛmfa ɛnni akyi. Nti saa nkyerɛkyerɛ mu yi ɛda so ma nnipa mmienu. Wo a yɛsi wo kwan, ɔhɔ, baabi a yɛsi wo kwan, ɔhɔ nom ara na wobɛkum aboa no. Wo a woanya tumi nso akɔyɛ Hajj no, Mina ɛna wobɛkɔ akɔkum aboa no. Ɛna yɛbisa, na sɛ wokum aboa no, ɛwɔ mmerɛ a yɛahyɛ anaa? Malamai suka ce babu saɓani a cikin cewa hadayan umra ba shi da lokaci. Mutum ya kora hadayan shi na umra ba shi da lokaci, ko yaushe yana iya yankawa. Yana iya yankawa duk lokacin da ya ga dama ya fidda ihraminsa. Amma hadayan wanda aka tsare shi yin aikin haji, a wurin jumhurin malamai zai yanka ne lokacin da ya ga dama ya halatta ihraminsa. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce, "Famastaysara min al-hadi." Cewa da Allah ya famastaysara min al-hadi, suka ce amun fi kulli awqat mata hasala al-ihsar. Kowane lokaci aka tsare ka, nan lokacin kana iya yanka hadayanka. Suka ce wali anna hukm al-ihsar bil umra la tawqita fi. Hukuncin wanda aka tsare shi yin umra ba shi da lokaci. Saboda haka ko yaushe aka tsare ka yin umra, duk kowane lokaci kana iya yankan abin yankan ka. Fala yufarraq bayna dam al-ihsar al-hajj wa dam ihsar al-umra. Saboda haka ba a raba tsakanin jinin da za a zubar na, wato wanda aka tsare shi na hadaya, jinin hadaya da za a zubar da wanda aka hana mishi zuwa cika aikin umrar shi ko zuwa cika aikin hajji shi. Suka ce wali anna ta'khir adh-dhabhi hatta yaji'a yawm an-nahr fihi darar wadih. Saboda an tsare ka yin zuwa yin aikin haji, a ce ka dakata har sai an je ranar da za a je Mina, ranar yanka, ranar da ka yanka, ai an takura maka. Musulunci kuma babu takura a ciki. Saboda haka inda aka tsare ka, nan ma kana iya yankan hadayanka inda aka tsare ka zuwa yin aikin haji. Imam Thauri da Abu Yusuf, sahib Abu Hanifa, su ne suka ce la yuzbahu al-hadi qabla yawm an-nahr. Ko da an tsare ka yin aikin haji, bai yiwuwa ka yanka hadayanka matuƙar ranar yanka bai kai ba. To amma wannan akwai takura cikin wannan jawabin nasu. Wanda aka tsare shi ba a ba shi dama ya je ya yi aikin haji ba, shin shi ma wajibi ne ya yi aski? Abu Hanifa da waɗanda suka goya masa baya suka ce laisa ala al-mu'sir taqsir wala khilaf. Wanda aka tsare shi zuwa yin aikin haji ba dole ba ne ya aske gashinsa ko ya ainihin rage gashin. La'anna dhalika qadirun alayhi. Saboda la, suka ce ba dole ba ne ya aske. Jumhur malamai su ne suka ce ya haliku al-muhsar aw yaqsur. Majority malamai suka ce ya yi aski ko kuma ya ainihin wato ya yi susuwe saboda yana iya yin wannan. Li'anna dhalika qadirun alayhi, saboda mai shi mai ikon yin haka. Wal qawli ta'ala, saboda kuma Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahillah. Kar ku aske gashin ku har sai hadaya ya kai inda za a yanka. Yanzu kai ina aka tsare ka, nan da wurin yankan ka, saboda haka za ka yi kai askin ka, ka yi ainihin susuwin ka. Saboda haka suka ce wala yajuzu li ahadin an yahliqa ra'sahu qabla an yahliqa ra'sahu hatta yanhar hadi.
Saboda haka bai yiwuwa, bai halatta ka aske gashinka har sai ka yanka hadayanka. Li'anna sunnata dhabhi al-hilaq, saboda sunnan yanka shine aski. Walil ayati al-madhkura, saboda kuma wannan ayan da Allah ta'ala yake cewa wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla, ku aske gashin ku har sai hadayan ta kai inda za a yanka ta an yanka ta. Ɛyɛ obi a yɛsi ne kwan sɛ yɛmma no kwan sɛ wɔnkɔyɛ umra adeɛ a wahyɛ abere a wahyɛ ne ihram atadeɛ. Aboa a wɔbɛkum no, wɔbɛkum no wɔ hɔnom anaa gye sɛ wɔde kɔ Maka asase so, anaa gye sɛ wɔgyae twɛn ma no du ada a ɛtɔ so 10 wɔ Zulhijja bosome yi mu. Wɔn kyerɛ mu a, Abu Hanifa ne wɔn a wɔtaa n'akyi, wɔn se, sɛ yɛsi kwan a, yɛnyɛ ahyɛdeɛ wɔ wo so, yɛnyɛ nhyɛ wɔ so sɛ wobɛyi wo tirinwi. Ɛna dodoɔ no ara, nhomanimfoɔ dodoɔ no ara kuku dam asi daabi, wotumi yi tirinwi no kum aboa. Ɛfiri sɛ, sɛ yɛama wo kwan sɛ wobɛkum aboa no a, ɛneɛ wobɛtumi ayi wo tirinwi. Ɛfiri sɛ wokum aboa no a, ɔhɔnom ara na ɛsɛ fata sɛ wobɛyi wo tirinwi no na woayi wo ihram no na woawie hajj adwuma no, adwumadie no, anaa woreba n'awieeɛ. Lokaci ya kai? Kuma maganan ai gashi maganan na da yawa, batun haji na da yawa. Na'am? Maganan ba mu ba mu kar ba mu komai ba cikin karatu. To shikenan, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. In Allah ya kai mu gobe, mun zo mu dora insha Allah daga inda muka kwana.
Obi wɔ asɛm a ɔbɛtumi abisa.